Na daidai, Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. An tashi kuma sai su ba da wata nafila, su ce nafilar mu ta yau raka'a shida sallama uku, ko raka'a takwas sallama huɗu, wanda yayi sallah wannan yana da lada kaza, yana da lada kaza. Waɗannan sallolin duk bid'o'i ne, babu su a shari'ar musulunci, babu su a Qur'ani, babu su a hadisi, babu su a Ahalari ko a Ishmawi ko Iziya ko Risala. Saboda haka wanda suka kawo su duk bid'o'i suka kawo, ba su da hadisi ɗaya a kai. Abin da yake sunna ko mustahabbi shine sallan tarawihi ɗin nan da limami yayi tare da ku. Amma wannan abin da yake baku extra daga baya cewa ka je ka sallaci kaza, ka sallaci kaza, waɗannan duk bid'o'i ne. Kuma abin na ƙara zama mai tsanani idan an faɗi ladan. Akwai wanda suke faɗin lada su ce wanda ya sallah iri kaza yana da ladan annabawa 40, ko kuma ladan aikin hajji sau 70, ko ladan kamar ya ce yadda miskinai nawa. Wannan dukkan su baya da asali, bid'o'i ne. Abin da yake yana da asali a shari'a shi ake sallan tarawihi ko tahajjud, waɗannan su suke da asali kuma su ake yi. Allah shi mana gaman katar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallahu, mai tambaya ta farko yake cewa ya halatta a yi huduba da wani yaren da ba Larabci ba?
Yin hudubar Juma'a ko hudubar sallar Idi da wani yare wanda ba Larabci ba, akwai malaman da suka ba da fatawa da haka cewa ya halatta, musamman idan ya kasance mamu din ba sa jin yaren Larabci. Amma idan a cikin mamu duk suna jin Larabci, ko a cikin su akwai wanda suke ji, to yi da Larabci shine yafi dacewa. Akwai dai wanda suka halatta cikin malamai yin huɗuba da yaren da ba Larabci ba. An gane ko? Sai dai wajen karanta nassan Alkur'ani da karanta hadisan Annabi dole a karanta su da Larabcin su kafin a fassara su zuwa ga wancan yara. Idan kuma ya kasance daga cikin mutane akwai wanda suke dan kakkama Larabci, mafi kyau ai da Larabci. Ko kuma ya kasance akwai tsari da liman zai yi na bayan ya kammala huɗuba kuma ya dan fassara wa mutane, ko kafin a fara huɗuba a fassara wa mutane, ko ana cikin huɗuba ya garwaya da Larabci da yaran da mutanen za su ji, ya halatta wannan.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya sha azumi saboda rashin lafiya, to idan ya tashi ramawa zai yi su a jere ne ko zai iya 10 ya huta, ya yi 5 ya huta har ya karasa?
Idan ka tashi ramuwar azumi ba lalle ba ne ka yi su a jere, kana da dama ka yi su daidai, kana da dama a yi a jere, duk wanda ka yi azumin ka yayi, ba shi zama wajibi gare ka cewa sai ka jeranta su. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin mai yin sallah a wurin da ake yin karta kowane lokaci?
Wurin da ake yin karta, idan ka yi sallah ba a cewa sallan ka ba ta yi ba, sallan ka ta yi, amma mai hana ka tafi masallaci? Ina ruwanka da dandalin karta? Da an yi kiran sallah ka tashi ka tafi masallaci dan ka je ka samu daraja 27 da Annabi ya faɗa cikin hadisi. Dan saboda sallan jam'i wajibi ce, dan haka bai kamata ba ka tsaya kana sallah a wajen. Sallar ka a wajen ba a cewa ta ba ta yi ba, sallar ta yi, ka sauke wajibin da ke kanka na ita sallar, sai wajibcin jam'i ne kai hasaransa, sai ka tuba ka ci gaba da halartar jam'i, ka daina sallah a wannan shimfidar.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina matsayin irin kuɗaɗen da an a wasu masallatai aka yi sallama ake mika wa limami, kuma mai liman ya kamata ya da wannan kuɗin?
Ba su da wani matsayi waɗannan kuɗaɗe. Idan sadaka za a bai wa liman sai a kai masa gida. Wato abubuwan da ke faruwa shine kamar yadda nake faɗa, akwai matsaloli da dama wanda wa'azi kaɗai baya magance su. Irin malaman da suke idan sun yi sallah din za su zo su ajiye hula, mutane suna zuwa suna saka kuɗi sauransu. Wani tsari ya kamata a yi musu yadda za a yi musu wa'azi su ji. Shine mutane su dan sa musu koda albashi ne, suna sallar limanci din da suke, a sa musu wani albashi da za a rinka ba su duk wata, ba sai sun bukaci su yi bara ba su wulakantu ko su zo su baiwa su yi wa mutane damfara ta fuskar addini. Abin da yasa malaman da suka samu yanci na koyar da addini, baitul mali ke biyan malamai. Kowane masallaci da liman da ladan akwai salary din su. Har mai karantar da addini a masallaci za a ware masa salary ɗinsa, a ce kai za ka karantar da yara, kai kuma malamin fiqh kai ma gana ka, malamin hadisi kai ma gana ka. To wannan sai malamai su sami yanci su faɗi fatawa daidai wa daidai, ba sa jin tsoron mai zai je dawo. Amma yanzu babu wannan tsarin, saboda haka iya ruwa fitar da kai.
Malami baya da rumfa a kasuwa, baya da salary a local government ko kuma state government. Saboda haka sai waɗannan wanda yake mu'amala da su kullum yana kallon kare faɗi fata wanda za ta faɗa musu rai, za ta bata musu rai. Kuma idan shiru ya ji shiru an daɗe baya wani abu, dole ya kirkiro ko ƙarya ce ya faɗa, ya ce gabara idan kai kaza za ka samu kaza. Shiru ka wuce, shiru yau, gobe, jibi, dole wata rana ya fito da laya ka fito ya makala ce wannan asa astiyari sa astiyarin mota. To don saboda haka ya kamata ya zanto cewa irin wannan malamai akwai tsari da ake musu. Har yanzu ƙungiyoyin addini ba sa aikin su da ya kamata a ce sun yi. Akwai da dama suna da himma, suna da kwazo, kuma abin da suka yi lalle sun yi ƙoƙari, amma kar su tsaya a nan inda suka tsaya, su ci gaba da haɓakawa. Saboda in malami bai samu yanci na abin da zai ci sha, babu yanda za a iya faɗa muku gaskiya. Kuma idan malami ya fara bara, ya mika hannunsa ya fara kwaɗayi, to sai yadda hali yi. Duk mutumin da ya buɗe a kansa ƙofar roƙo, to sai Allah zai ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk abin da ya samu ba zai wadace shi ba. Shi yasa har manyan kuke gani wanda sun kai ma yanzu a ce sun zama miliyoniyoyi, amma kuma har yanzu suna nan da kwaɗayi. Kwaɗayi din ya riga ya zama jini da tsokansu, saboda shekara 20 ana abu ɗaya. To duk abin da aka yi shekara 20 ana yi, tun ana jin ɗacin sa sai an zo zaki ne da shi kuma ba so a bar shi. In ba haka ba, ko malaman da ba sai sun yi bara ba, suna da dukiya, wadatattu ne. Dan abin da suka samu ya kamata su buɗe rumfar kasuwa, waɗansu ma ana musu kasuwanci, amma duk da haka an buɗe zakka sai an aika musu. Wanda yan an aika musu zakka kamata ya su kirawo muridai su ba su. Ba akwai bayan Allah muridai ba wanda aka sa suna ta zikiri a masallaci, ba sa ci ba sa sha? To sai ka kirawo su, tunda kai ka wadata, kana da motar shiga, kana da gida, kana da kuɗaɗe na gida da na waje, sai ka kirawo irin waɗannan muridan ka ce su ma ga su. Annabi nono aka kawo, sai ya ce Abu Hurairah, je ka kirawo Ahlus suffa wanda suke masallaci. Nono a kofi. Annabi ce a kirawo su, a zo a ci tare, a zo a sha tare, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faru to haka ake yi. To irin wannan dai malamai waɗanda suke cikin halin kakanika yi ga rayuwa, ga su ba su da wani tabbas na rayuwa, su ne suke karɓan irin waɗannan kuɗaɗen. To ba za ka iya hana su da garaje ba, sai ka musu wani tsari a madadin wannan. Amma yanzu in ka hana su ka ce ba kyau, ka karanta dukkan ayoyin Alkur'ani, ka rantsa da dukkan asma'ullahi husna, ba za su yadda ba. To shine tafarkin rayuwar, kuma baka ba su canji ba. Shi yasa muke kira ga ƴan uwa musulmi da suke cikin aikin hukumomi, za a iya yara kan waɗannan al'amura. Me zai hana local government ta sanya koda allowances ne ga malamai, ta fara da limaman juma'a? A ce limaman juma'a gaba ɗaya a Maiduguri metropolitan nawa ne, masallacin juma'a kaza ne, to kowane malami a ce ga wani ɗan allowance da za a bashi don ya taimakawa rayuwarsa. Kuma a ce ana son a sati alal akalli ya rinka karantarwa sau uku a masallacinsa, bayan magariba zuwa isha'i, ya karantar da ahlari, ya karantar da arba'un hadis, ya karantar da Qur'ani juzu amma. Ai shekara a wannan canji za a samu. Sannan a samu wani rikakken kwamitin zakka da zai rinka tara zakkar masu hali, kuma a samu amintattun mutane da za su gudanar da ita. A sa musu salary dan kar su yi sata, sai a sa musu salary, kar a ce su zo su yi aikin ganin dama. Aikin ganin dama shi ke lalata aiki, dan aikin sa kai na ganin dama. Amma idan ka sa salary, ka sanya dokokin ɗaukan aiki da dokokin idan ka kare kaza za a yi maka kaza, dole mutum ya tsare amana. Idan ka buɗe kamfani, dole sai ka bi hanyoyi fa. Wanda zaka ɗauka aiki sai ka ce ga irin qualification din da kake so, kuma ga yadda ya kamata ya bi ka'idojin ka na aiki. Idan ya karya kaza zai biya ka kaza, idan zai barka aiki zai baka notice da wata 2 ko 3 ko 4, in zai barka aiki a rannan dole ya mayar ma da albashin kaza. Duk kai wannan tsarin, wannan a kamfanin ka kenan, a rumfar kasuwar ka kenan. Amma kuma ka gina masallaci baka masa wannan tsarin ba, kuma kana so dole masallaci ya tafi yadda kamfani ke tafiya. Amma kamfani an ware masa, yana da budget da ake masa, masallaci kuma baya da budget. Kamfani sai da aka duba qualification din duk wanda za a ɗauka aiki, masallaci ba duba qualification ba. Duk inda aka samu dan ustazu sai a dora shi, ko ya sani ko bai sani ba. Limanci har gadon sa ake, har gadon sa ake ko da ladanci da limanci duk gadon sa ake a nan ƙasar, ba karanta mutum ba, wai a duba qualification din mutum. To tun daga nan sai muka wulakantar da addini, ba mu bashi muhimmanci ba. Shi yasa sai malaman suke wannan, kuma wannan aibu ne a gare mu wallahi, malamai su rinka bara, domin wanda ba musulmi ba idan ya gansu zai gansu a wulakance. Akwai wani da ya zo zai musulunta Abuja fa, ya ce ya yarda da musulunci gaba ɗaya, amma abin da yake roko shi dai ba zai iya bara ba. Shi ya ɗauka baran ma ibada ce. Gaban liman ya zo zai musulunci, ce ya yarda da komai na musulunci, amma shin akwai wani rangwame game da bara? Shi ba zai bara ba. To hoton da muka bayar kenan ga waɗanda ba musulmi ba. Ya kamata idan limaman mu muka ga cewa suna cikin talauci, mu duba mu ga wani tsari za mu musu fitar daga cikin talaucin dan kar su yi bara. Amma.
Mu zo mu ce ba kyau, ba kyau, ba za su iya daina ba. Ya za su yi su rayu? Ba uzuri nake ba su ba, ya kamata su su yi wa kansu dabara yadda za su rayu din. Amma dai wajibi ne jama'a su yi musu dabara ya rayuwar tasu za ta gudana da kyau. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta a kwatanta a wani gidan da mutumin da matarsa take sai da giya kuma take kawo wasu mazaje da ba haramiyanta ba?
Ayi me?
A mar kwatance. Gidan mutumin da matarsa take sai da giya.
Kamar ya
Wani ne ya zo ya tambayi mutum ina gidan wani, to matar tana sai da giya, ya halatta ka kwatanta?
Ayyo, me zai hana kai kwatance? Ai ba mai giya ba, ba mai shan giya ba ne zogo. Yan wanda ya sha giya ne sai ka ce a tunda ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Amma wannan zai je wurin mijin, zaka yi masa kwatance, me zai hana? Amma mutum ya bar matarsa kuma tana sayar da giya a gidansa, wannan kuma yayi ta'awun alal ismi wal udwan. Allah kuma ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Da haka bai halatta baka ba da gidan haya ka ƙyale ana zina ko ana shan giya ko ana cacar ful a wajen ko ana wani abu da na sabawa Allah, fasadi. Bai halatta ba, ko shago ko me kar ka bayar haya ga wanda ka san zai saba ma Allah a ciki. Da in kai haka kana cikin mutum huɗu da annabi ya la'ance su cikin hadisi, ya ce Allah ne ya la'ance su. La'ana Allahu man awa muhdithan, wanda ya bayar da mafaka ga mai aikin barna, Allah ya la'ance shi.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mace ce ta ce tana azumin kafara ne, sai wani dalili na shari'a ya zo da za ta yi sauƙi azumi, ya za ta yi kamar haila kenan?
Sai ta ajiye azumi, da zaran jinin al'ada ya yanke kuma sai ta dora akan inda ta ajiye. Haka ne, idan mutum na azumin kafara wanda ake bukatan yin sa a jere, ranar idi ta zo zaka ajiye, gobe sai ka dora. Jinin al'ada ya zo sai a ajiye, yana yankewa yau gobe sai a dora. Ina fata an fahimta. Rashin lafiya mai tsanani ta zo ta kama ka, zaka ajiye, kana samun sauƙi sai ka dora. Ya halatta. Dama ajiyewa ba tare da uzuri ba shine to ya rusa wannan, kuma sai ka faro daga sako farko kenan. Amma inda uzuri babu laifi.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya mutu ya bar uwa da uba da ɗiya maza da mata, to wai me ya kason gadon su, akramakallahu?
Mutum ne ya mutu ya bar uwa da kuma wa uba da kome.
Ya'ya ne maza da mata.
Ya ce Ya kai ka ce yayi a cikin kuwa ya karanta.
Maza da mata ne a nan ya ce ya'ya.
Yaya, shikenan magana ta kare. Ya bar uwa, ya bar uba, ya bar ya'ya maza da mata, da uwarsa da ubansa kowanne za a bashi sudusi. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Abin da ya rage kuma ‘ya'yan nan sai a duba, idan maza da mata ne sai a yi musu lizzakar misul hazzul unsayayn. Idan maza ne a raba musu daidai wa daida. Idan mata ne kadai, in rabi, in ɗaya ce sai a bata rabi, idan kuma sun kai biyu sai a ba su 2 bisa 3, har zuwa ko su nawa ne. Wannan shine ka'idar rabansu.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, kullum yakan zuwa Bama ya dawo Maiduguri, to ya halatta nan ya yi ƙasar kullum, kuma ya zai da azumin Litinin da Alhamis?
Ban gane ba, yana zuwa Bama ya aiki ya dawo nan?
Ya dawo Maiduguri.
Eh, to kana nufin
Kullum yake yi, to ya zai da azumin Litinin da Alhamis, kuma zai yi ƙasar kullum a zuwansa da dawansa?
Zai yi ƙasar a hanyarsa, kamar direba ne, kullum ya tuka motarsa ya tafi sai ya yi ƙasar a hanya, shi ma wannan zai ƙasar tunda zai je dawo. Azumin Litinin da Alhamis ai idan kana cikin tafiya ya halatta ka azumi, ba sai kai bai halatta ba, amma in ka sha wahala sai ka ajiye. Eh.
Rahim.
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwanaki akwai fatawar da muka karanta a nan gurin dangane da mace mai juna biyu da kuma mace wadda take shayarwa. Muka ce kowace ɗaya daga cikinsu, mai juna biyu da mai shayarwa, Idan ta ajiye azumi saboda ta ji ma kanta tsoron cutuwa, ko ta ji ma jaririn da ke cikinta ko take shayar da shi cutuwa, za ta iya ajiye azumi kuma babu ramuwa a kanta sai ciyarwa. Muka ce wannan shine abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma shine abin da za a iya kalatowa wanda sahabban Annabi suka yi istinbati ƙarƙashin ayar da take magana akan hukuncin azumi. To amma mun saba jin cewa za a ce ta sha, za a ce bayan sallah za ta rama, ko za ta rama tare da ciyarwa, ko za ta yi menene da sauransu. To na so in karanto mana muji. Farko akwai hadisi daga Anas ibn Malik, ba Anas ibn Malik al-Ansari ba, Anas ibn Malik al-Ka'abi. Akwai bambanci tsakaninsu. Anas ibn Malik al-Ansari shine sahabin nan da wato yake hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da Annabi har tsawon shekaru 9 ko 10. Amma Anas ibn Malik al-Ka'abi hadisi ɗaya ya taɓa ruwaitowa daga wajen Annabi. Anas ibn Malik al-Ka'abi yake cewa gharat alaina khailu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa dawaki da Annabi ya tura su kai farmaki a waɗansu sasanni na Larabawa sun kai hari garinmu. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Fa wajadtuhu yataghadda, sai na samu Annabi yana cin abinci. Fa qala, sai Annabi ya ce da ni, udunu fakul, zo mu ci tare. Annabi ya ce da ni haka. Fa qultu, sai na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam su tabbata gare shi, inni sa'im, ai azumi nake ya ma'aikin Allah. Fa qala, sai Annabi ya ce, udunu uhaddiska an sawmi aw siyami, ka zo in baka wani labari ko in baka wani hadisi game da azumi. Da as-sawmu da as-siyam duk dai kowanne ana kira azumi. Yace amma na manta wace kalma ce Annabi ya amfani da ita, ko dai ya ce as-sawmu ko ya ce as-siyamu, cikin bin nan lalle ya faɗi ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ce, inna Allaha tabaraka wa ta'ala wada'a anil musafiri shatr as-salah wa anil hamil wal murdi'i as-sawma aw as-siyama. Yace Allah ta'ala ya sauke wa matafiyi rabin sallah. Idan mutum na raka'a huɗu yayi biyu, an sa an yafe masa biyun, ba sai yayi ta ba a halinsa na matafiyi. Wa anil hamil wal murdi'i as-sawma aw as-siyam, mace ko mai juna biyu ko mai shayarwa su kuma an yafe musu azumi. Anas ibn Malik ya ce, wallahi laqad qala huma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kilayhima aw ahadahuma. Yace ina rantsuwa da Allah, Annabi ya faɗi waɗannan ababen guda biyu gaba ɗaya ko ɗaya daga cikin su. Imma ya ce as-sawma was-siyama, ko kuma ya ce as-sawma kadai, ko kuma ya ce as-siyama kadai. Yace lalle Annabi ya faɗe su. An gane ko? Yace fa ya lafa nafsi alla akuna ta'imtu ta'aman nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai ton kaina, ya takaici da hasara gare ni, ina ma a ce na ci abinci tare da Annabi, ni ma in samu falala lokacin da ya ce in zo mu ci abinci. Ina ma na karya azumi na ci abinci tare da shi, ni ma ya zanto a tarihi na, a rekod dina, mun taɓa cin tuwo a kushi ɗaya tare da Annabi. Yace amma bai samu wannan ba, ya manta, yanzu yake takaici. Yanzu wannan abin da wannan hadisin ke ɗauke da shi, matafiyi an yafe masa rabin sallah, zai sallaci rabi kenan ko? Idan ya sallaci rabin nan sai ya zo gida, zai rama rabin? Mai juna biyu da mai shayarwa an yafe musu azumi, idan azumi ya wuce za su rama? Ba za su rama ba. Hadisi dai ya kawo su. Idan ka ce mai juna biyu da mai shayarwa za su rama bayan sallah, kana nufin matafiyi in ya dawo gida duk sai ya ci kon wannan bibiyin kenan, tunda hadisin ɗaya ne. Wannan hadisi kuma Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i da Imamu Abu Dawud suka ruwaito shi da sanadi mai kyau. Abu na biyu, faɗin Allah ta'ala wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko ta'amu masakin, kamar yadda bambancin kira'a yake. Wannan aya tana magana ne bisa ga cewa wanda yake da ikon yin azumi ma ya samu dama ya ciyar a maimakon yin azumi. Wannan a farkon musulunci haka al'amari yake. Da aka wajabta azumi sai aka ba da zabi, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyar da miskini a kullum a madadin yin azumi, ko da baka da wani uzuri kuwa. Amma daga baya sai aka shafe wannan hukunci, sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu.
Lalle wanda watan azumi ya kama mutum na zaune a halin mazaunin gida ko mai lafiya, lalle ya azumce shi. To sai wannan ya shafe wancan hukunci, amma wancan hukunci ko ba a shafe ayar gaba ɗaya ba, domin Abdullahi dan Abbas yana cewa wa sabata lishaykh al-kabiri wal ajuz al-kabirati idza kana la yutiqani wal hubla wal murdi'i idza khafata aftarata wa at'amata kulla yawmin miskina. Yace wannan aya har yanzu tana magana akan mutane guda huɗu. Mutum na farko shine dattijo, ka iya cewa mutum uku. Mutum na farko dattijo, dattijo ko mace ko namiji, shi yasa muka ce huɗu. Dattijo ko mace ko namiji, an yafe musu azumi a kowane yini za su ciyar da miskini, bayan sallah kuma babu ramuwa a kansu. Haka kuma Abdullahi da Abbas ce haka alhubla, mace mai juna biyu, haka almurdi, mace mai shayarwa, idza khafata, idan sun ji tsoro na faruwar wata illa, to su ma aftarata, za su ci abinci su sha ruwa, wa at'amata kulla yawmin miskina, a kowane yini kuma sai su ciyar da miskini. Bai yi maganar ramuwa a kansu ba. Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni yake cewa wala mukhalifa li Ibn Abbas, duk sahabbai ba su saba Abdullahi dan Abbas ba dangane da wannan fatawa ta shi, duk sun yarda da abin da ya faɗa. Saboda haka ba bambanci tsakanin ta ji tsoro ga kanta ko ta ji tsoro ga jaririn da take ɗauke da shi in mai juna biyu ce. Ba bambanci tsakanin ta ji tsoro ga kanta ko ta ji tsoro ga jaririn da take shayarwa idan mai shayarwa ce, duk ɗaya ne. Wannan malamai ne suka zo daga baya suka rarrabe idza khafat ala nafsiha kaza ko idza khafat ala waladiha kaza, amma a asali babu bambanci tsakaninsu da juna, yadda hadisi ya faɗe su bai bambance ba. Sannan kuma Imamu Daruqutni ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ke cewa alhamilu wal murdi'u tuftiru wa la taqdi. Yace mai juna biyu da mai shayarwa za ta ci abincinta ta ajiye azumi kuma ba za ta rama bayan sallah. An ruwaito daga Abdullahi dan Umar dai wata riwayan daban, anna imra'atahu sa'alatu wa hiya hubla, matarsa tana da juna biyu, sai ta tambaye shi tace menene hukunci na, gashi ina fama da wahalan ciki, menene hukunci na? Fa qala, sai ce aftiri wa at'imi an kulli yawmin miskinan wa la taqdi. Yace ki sha ruwa kowace rana, kuma da kika sha ruwa ki ciyar da miskini, bayan sallah ko babu ramuwa a kanki. An ruwaito a gare shi Abdullahi dan Umar riwaya ta uku, anna bintan lahu kanat tahta rajulin min Quraish, yana da wata ya wadda wani ba Quraishi ke aurenta, wa kanat hamilan, yar kuma tana da juna biyu, fa asabaha atshun, sai kishirwa mai tsanani ta dame ta fi Ramadan, a cikin watan Ramadana, fa amaraha an tuftira wa tut'ima an kulli yawmin miskina, sai ce ki je ki sha ruwa ki ciyar da miskini, bayan sallah babu ramuwa a kanki. Saboda haka wannan shine madogarar wannan fatawar, wannan hadisin da kuka ji da maganganun sahabbai da kuka ji, kuma babu wanda ya saba kan wannan matsalan a cikin taron sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gwargwadon duk inda muka leka. Idan har Allah ya sa wani ya leko wani wuri ya ga wanda ya saba, to sai mu gani kuma sai mu gwada tsakanin wannan da abin da muka faɗa. Idan naka yafi namu ƙarfi, sai mu fito mu ce naka yafi ƙarfi a bi. In ko ba a samu ba, to shikenan wannan za a bi.